Bisa la'akari da buƙatar 'yan uwa na san suna son a yi musu bidiyo akan Bitget Exchange. Exchange ɗin da aka yi establish, aka samar da ita a shekarar 2018, wanda tana ɗaya daga cikin manyan tier 1 exchange da muke da su a yanzu haka a duniyar cryptocurrency. A gurguje dai, a nan bidiyo abubuwa da dama za su wanzu a cikinsa game da ita Bitget Exchange ɗin, kamar yadda za ku yi rijista, ku buɗe account da ita, KYC, trading, P2P da sauransu. Da farko, domin buɗe account da Bitget Exchange, za ku garzaya Play Store ne kai tsaye ku yi searching na kalmar Bitget kamar haka. Sai dai la'akari da cewa bayan Bitget Exchange muna da Bitget Wallet, da haka exchange ɗin ita ce wannan za mu zaɓa domin installing nata. Bayan mun kammala install mun buɗe ta, to za mu taɓa nan inda aka sanya "Get started" domin kammala rijista. Za ku sanya email address ɗinku ne a nan gurin. A nan kuma za ku ƙirƙira password, wanda ana so dole password ɗin ya zama ya kai characters ƙwara 8 zuwa sama. Sannan ya zama a characters ɗin ya ƙunshi ƙaramin baƙi, babban baƙi da kuma lamba da kuma symbols. Kamar yadda muka fitar da sample ɗinsa password ɗin kamar haka. Abu na gaba, za mu taɓa daidai nan gurin kibiyar domin sanya referral code. Duk da cewa sanya shi optional ne, sai dai kuma sanya shi ɗin ya fi tasiri. Waɗanda ba su da referral code ɗin za su iya yin amfani da namu, wannan kenan da muka sanya U6SKY8EF. In kuka lura, dukkaninsu manyan baƙi ne. Da haka za ku iya screenshot ɗinsa ma don gudun mantuwa. Bayan kun tabbatar kun sanya komi daidai, sai ku danna nan da aka sanya "Create account". A nan za ku kammala wannan verification ɗin, wanda abin da ake so ku yi shine ana so ku kalli waɗannan kibiyoyin ƙwara uku. Sannan sai ku taɓa waɗannan motocin a jere kamar yadda kibiyoyin suka zo suka fuskanci kowane sashi. Idan kuka lura, kibiya ta farko mafuskantar kibiyar ta kalli ƙasa ne. Da haka a cikin motocin sai mu duba mu ga wacce ce mafuskantar ta ya zo ɗaya da kibiya ta farko. Idan kuka lura, wannan ce, ita ce ta kalli ƙasa, da haka za mu fara taɓa ta. Sannan wannan, sai kuma wannan. Wani lokacin akan samu yanayin verification ɗin yakan bambanta yanayin yadda za a sako muku verification ɗin naku. Shikenan dai, sai a danna OK. Abu na gaba, za su tura mana code a Gmail ɗinmu. Sai mu je mu ɗauko code ɗin mu pasting nashi a nan gurin. Sai mu danna submit. Shikenan, alhamdulillah, mun kammala rijista a Bitget. Saura me za mu yanzu shine ya rage mana KYC verification. Ta ya za mu yi shi? Za ku iya taɓa nan gurin domin sada ku da gurin da za ku yi KYC. Ko kuma ku taɓa nan gurin. Ko kuma again, zaɓi na gaba, za ku iya taɓa daidai nan gurin. Sannan ku taɓa nan ɓarin, shi ma kai tsaye zai sada ku da wajen yin KYC. Sai mu danna nan da aka sanya verify. Za ku sanya sunan ƙasarku a nan, wanda shi na farko automatically yake detecting. Za mu zaɓi Nigeria. A nan, idan misali ya zama mutum ba Amurka kake da zama ba, to sai ka zaɓi na farkon. A nan gurin kuma za mu zaɓi wanne nau'in ID ne Bitget muke son ta yi verify ɗinmu da shi, BVN ko kuma NIN. Sai mutum ya zaɓa. Yanzu za mu zaɓi NIN ne. Sai dai wani hanzari ba gudu ba shine, duk wanda ya san cewa sunansa da ke NIN ba iri ɗaya bane da na jikin BVN ɗinsa, ma'ana dai account number ɗinsa, an zo detail ɗinsa na account za a ga bai zo ɗaya ba, to shawara shine gwara ku yi amfani da BVN ɗin, zai fi gaskiya, don ka a samu matsala a wajen P2P. Abinda kuka zaɓa, sai ku sanya lambarsa. Idan NIN ne sai ku sanya, haka ma idan BVN ne sai ku sanya. Bayan mun nutsu mun tabbatar da cewa komai mun sanya shi daidai, sai mu danna inda aka sanya continue. Abu na gaba, za ku yi face verification, wanda ana so fuskan mutum ya zama tana zagayen frame ɗin nan. Shikenan, alhamdulillah, mun kammala KYC verification.
Abu na gaba da za mu yi shine za mu je mu aiwatar da abubuwa ƙwara biyu masu muhimmanci. Na farko, za mu fara tafiya ɓangaren security domin binding na mobile number ɗinmu. Za mu taɓa nan gurin. A nan kuma sai ku sanya lambar wayar ku wanda kuke so ku yi binding da ita. Kar ku yi gangancin sanya lambar wayar da ba ku ne kuka yi rijista da ita ba. Bayan sanya lambar naku, sai ku taɓa nan gurin domin a tura muku da verification code ƙwara shida. Yawwa, ga code ɗin ma sun turo. Mu copy ɗinsa, sannan sai mu pasting. Shikenan, alhamdulillah, mun kammala binding na lambar waya. Sai abu na biyu da za mu yi a gaba shine za mu tafi ɓangaren P2P domin adding na payment method ɗinmu. Ma'ana account details ɗin da idan an zo P2P merchant zai tura mana kuɗi a ciki. Za ku iya bin hanyoyi da dama domin isa ga gurin yin P2P ɗin. Ko dai ta nan gurin za ku ga ga P2P, ga ɓangaren P2P. Ko kuma ku shiga ta nan gurin. Sai ku zaɓi P2P trading. Scroll zuwa ƙasa, sannan mu zo nan mu danna. Domin adding na payment method, za ku taɓa nan gurin. Sai ku zaɓi payment method. A nan za ku yi kicibis da sunanku wanda na'ura ta yi detecting daga either BVN naku ko kuma NIN, wanda ba za ku iya canza shi ba cikin ruwan sanyi. Da haka ne ma tun a karon farko ya kamata ku zaɓi sunan naku ya dace da wanda ba za ku canza ba ɗin. A nan za ku sanya sunan bankinku, nan kuma account number ɗin bankin, nan kuma sai ku sanya bank branch. Bayan kun tabbatar da komai daidai kuka sanya, sai ku danna inda aka sanya confirm. Za a tura muku code a Gmail da lambar wayarku, sai ku ɗauko ku sanya su a gurbin kowanne. Shikenan, an kammala adding na payment method. Abu na gaba da za mu nuna shine za mu nunayyar shin ta yaya za mu P2P mu sayi dalar zuwa Bitget. Amsa. Da farko za mu tafi wajen P2P. Tunda yanzu sayan dalar za mu, da haka za mu bar shi a ɓangaren buy. Sai mu danna nan gurin, sannan sai mu sanya adadin ta nawa muke son saya ɗin, domin na'ura ta yi detecting na kalar merchant ɗin da suka dace da adadin yawan abin da za mu siya. Wanda ba sai mun yi wahalar zuwa binciken wanda limit ɗinsa ya daidai da wanda za mu siya ba ɗin. Yawwa, yanzu kun ga sun fitar mana da jeren giyar merchant ɗin da suka yi daidai da yawan abin da za mu saya. Ba tare da ma mun nisa ba, bari mu zaɓi wannan merchant ɗin na farko-farko, duba da idan muka lura, muka la'akari, yana online. Yanzu haka ma yana online. A nan gurin za mu rubuta dala ta adadin nawa muke son saya. Za mu yi copy na account number nashi, sannan mu riƙe sunan shi da kuma sunan bankinsa. Sai mu je mu tura masa wannan adadi cif-cif da muka sanya za mu siyi USDT ɗin da su. Sannan mutum ya tabbatar fa zai tura kuɗin ne ta kan account ɗinsa wanda sunan shi ne ya yi daidai da na jikin Bybit account ɗinsa. Domin ko ba a turawa account ɗin wani. Sannan a tabbatar kafin waɗannan mintunan su ƙare an kammala tura kuɗin. Yawwa, alhamdulillah, mun tura masa wannan kuɗin. Da haka za mu yi sauri mu koma mu danna button na paid, ma'ana shaidar tabbatar da cewa mun tura masa wannan kuɗin. Sai dai kuma waɗanda suke tsoron wannan mintuna za su iya ƙarewa kafin mutum ya dawo ya danna paid ɗin. To, kun san me za ku yi? Amsa. Abin da za ku yi shine kuna yin kwafi na account ɗin mutum, kafin ma ku je ku tafi ku tura kuɗin, kawai sai ku fara danna button na paid. Domin gaskiya hakan zai fi zama maslaha. Saboda ku yi sani cewa rashin danna button na paid ɗin zai iya haddasa mutum ya yi hasarar kuɗin shi. Yawwa, alhamdulillah, har ma ya sakar mana da USDT ɗinmu. Abu na gaba da za mu yi shine yanzu za mu nunayyar yadda ake yin trading, siye da kuma sayar da coin. Da farko, domin sayan coin, za ku taɓa nan gurin trade, sai ku taɓa daidai nan domin sauya nau'in token ɗin da kuke son za ku saya. Ku yi searching sunan coin ɗin da kuke son za ku saya. Idan ya fito, sai ku taɓa shi. Mu yanzu muna son mu sayi wani coin ne da ake kiran shi TON. Da haka a nan za mu sanya adadin da muke so mu sayi TON ɗin, ko kuma ku sanya adadin yawan dala nawa za ku saya. Sai mu danna buy. Shikenan, alhamdulillah, idan muka duba za ku ga ya sayu, ga shi ya bayyana a asset namu. Idan mutum yana so zai sayar da coin ɗin shi kuma, shin yaya zai yi? Amsa. Again, za ku dawo ɓangaren trade. Tunda yanzu sayarwa za a yi, sai ku zaɓi sell. Wanda kuma yanzu TON muke son sayarwa, da haka ma ba sai mun sauya shi daga wani coin zuwa wani ba tunda shi ne a gurin. Sai ku sanya adadin nawa na coin ɗin da kuke son sayarwa. Yanzu muna son sayar da shi wannan TON ɗin gaba ɗaya ne, don haka za mu ja wannan zaren ya tuƙe har ƙarshe. Sannan na sell. Shi kenan, alhamdulillah, mun sayar da token ɗinmu sun koma USDT. Mutum ya mallaki USDT a Bitget. Abin tambaya, ta yaya zai iya siyar da ita zuwa kuɗin ƙasar mutum, ma'ana kamar naira da sauran local kuɗi da muke da su? Amsa. Domin sayar da USDT zuwa kuɗin ƙasar mutum, za ku shiga ɓangaren P2P ne. Yanzu da ke sayarwa za mu ita dala ɗin ba saye ba, da haka za mu zaɓi ɓangaren sell. Sannan sai mu danna nan gurin domin sanya ƙiyasin ta nawa muke son sayarwa ɗin. Domin na'ura ta yi mana filtering na merchant ɗin da suka yi daidai da limit ɗin da kuɗin da za mu cefanar na dala ɗin. Yanzu ina son zan sayar da dala ƙwallo biyu ne kacal, wanda ƙiyasin kuɗi na naira ya kama ₦3,000. Wannan merchant ɗin limit ɗinsa yana sayan dala ne daga kan ta ₦2,000 zuwa ta ₦200,000. Da haka in muka lura za mu iya zaɓar shi saboda bai yi ƙasa da limit ɗin da muke son sayarwa ba, wato ₦3,000. Sai dai kuma bisa mamaki, na baro main balance ɗina fa da USDT a kai, amma a nan yana nuna kamar ba ko sisi, zero kenan. Me hakan yake nufi? Amsa. Hakan na nufin cewa kuɗinmu yana ɓangaren trading account ne. Da haka a nan ba za mu ga komai ba sai mun maido su zuwa funding account. Shine ta hanyar danna nan gurin da aka sanya transfer. Shikenan, alhamdulillah, mun maido da USDT ɗinmu ƙwara uku zuwa funding account. A nan kuma kun ga a nan za mu iya sanya adadin wadda muke son za mu sayar. A nan gurbin sai mu sanya adadin dalar ɗin da muke son sayarwa. Sai mu danna sell. Za mu jira shi ya tura mana kuɗin. Kafin ya tura, bari na gwada tuntuɓarsa. Na ce fa kar ya jinkiri wajen tura kuɗin da wuri. La. Kun ga ina cikin aika masa da saƙo ma ga notification cewa ya turo kuɗin. Sai dai abin tambaya, shin iya ganin notification ya isa ya gamsar da mu cewar merchant ya turo da kuɗin kuwa da gaske?
Amsa: a'a. Gaskiya sai na shiga har mobile app na tabbatar da kuɗin sun shigo tukunna. Yawwa, yanzu ai na samu nutsuwa, kuɗi sun shiga. Ok, bari na je nima na sakar mashi da dolar nashi. Wanda kuwa da an samu fa akasi, ban ga kuɗin sun shigo da gaske ba, a'a, ba zan je na danna release ba. Zan riƙe shi ne gam har sai kuɗina sun shigo na gansu zahiri. In ma za ta kai mu mita ta taɓurza mu yi, in za ta kai mu ma ga sai customer support na Bitget sun shigo cikin lamarin, gwara su shigo kuwa. Yau wadda yanzu bari na koma Bitget na danna release tunda kuɗina sun shigo. Sai dai kuma kash, me zan gani haka? Ai Bitget ɗin ya dawo da ni baya. Maimakon na ganna inda na fito, amma kuma ya dawo da ni baya, kenan ya zan yi? Amsa: idan mutum ya haɗu da irin wannan, to abin da za ku yi, sai ku danna, sai ku koma again gurin yin P2P. In kun zo gurin P2P, sai ku danna daidai nan gurin. Kuna shigowa za ku ga jeren giyar order ɗin da kuke kammala da kuma wanda kuke kansu yanzu haka. Haka ba ku kammala ba. Da haka sai ku taɓa kanta wadda kuke kai yanzu. Kuna taɓa za ku ga kun dawo ainihin gurin da kuke yin order ɗin. Sannan sai ku danna release, ku sakan masa da dalar shi. Za su turo da mutum code a Gmail ɗinsa da lambar waya. Sai a shiga a ɗauko na Gmail da lambar sai a sanya. Shikenan, alhamdulillah.